Sake saduwa da ku, za mu tattauna da mai girma sanatan Zamfara ta Tsakiya kuma mai girma tsohon ministan watsa labarai da al'adu na Najeriya, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, kuma jigon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitoci daban-daban da suka jagoranci yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable His Excellency Dr. Dauda Lawal, na shekara ta da ta gabata. Mai girma distinguished senator, barka da shigowa wannan lokaci na.
Na masu sauraron mu jama'a, assalamu alaikum.
A gashi cikin batun cika shekara ɗaya da wannan dama da Allah ya baka ko ya ara maka da ku da gwamnatin ku na gwamna Dr. Dauda Lawal. Sai muka cimma ka rungumi matasa waɗanda su ne ƙashin bayan gina al'umma a ƙasar nan da gwamnatoci ke ta ware maƙudan kuɗaɗe domin ganin an saisaita su tare da koya masu wani abun da za su dogara da kansu wanda zai sa har tsuhonsu ba za a iya taɓa manta ba. Mai girma sanata, me ya baka sha'awa ka ɗauki ɓangaren matasa da yi masu irin wannan horaswa ta masu tu'ammali da shafukan sada zumunta na yanar gizo?
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, suna na Ikira Aliyu Bilbis, mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya a Majalisar Dattijai ta Najeriya. Tambayanka abu ne mai sauƙin ansawa domin a gaskiyar magana, magana ce ta bayar da shugabanci na ƙwarai ga al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Shi rungumar matasa kusan in ce ya zama na wajibi. Ka ɗauki kanka misali, kamar kai da gidanka da iyalanka. Kai a matsayinka na shugaban gidanka, kana da mata, kana da ɗiya da Allah ya azurta ka da su. Wajibi ne ka sa su hanya ta ƙwarai, ka ga irin tarbiyyar da suka samu da kuma musamman sa su samu ilimi na addini da na zamani don su ma su kasance sun samu kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan makoma a tsarinsu. To haka ma abin za ka a gidanka, in kai shugaba ne na ƙwarai, kana iya inganta rayuwar wasu gidaje na al'umma. To musamman ni a tsarina shine, ba zan manta ba mutanen da suka zaɓe ni suka ba ni dama cikin ikon Allah don in wakilce su a majalisar tarayya, in ga wasu abubuwa na alheri da zai inganta rayuwa musamman matasa, in ga da cewa ba zan yi ba. To wajibi ne ya zama man kusan dole in yi wannan abun saboda ko ba komi akwai rai akwai mutuwa. Wata rana in mu ne, gobe ba mu ba ne. Mu shi kullum tunanina ne. Kuma ita harkar siyasa mu'amala ce harkar siyasa. To nan mu'amala kuma ba komi ne za ka iya yi ba don ka dawwama. Wajibi ne wata rana kamar na faɗi a baya, yau an kai ne gobe ba kai ba ne. Domin me? Za a waye gari ba ma wai siyasa ita kamata, za a waye gari wannan siyasa ka ga da cewa yau ba ni ba ne. Kuma zan tsaya zaɓe wata rana kuma ka ga da cewa ba ni ba ne, wani ne. Saboda haka ba zan ka manta da cewa wannan muƙamin da Allah ya bani da amincewa da yardarsa da kuma goyon bayan al'ummar da ke wannan yanki shine a wasu sun yi a baya, yanzu ni ne Allah ya ƙaddara ni ke yi. Saboda haka ina la'akari da irin wannan, in samu na samu wannan dama in jawo na ƙasa gare ni, musamman ɗiya, kamar yadda nace a baya cewa yadda zan ma ɗiyana da kuma kila 'yan uwana, haka ya kamata in yi wa wasu bayan ɗiyan bayan Allah. Ya Allah, ko da ɗiyan wasu wanda ba su da ma halin da za su iya ci na rayuwa ko ba su da ingantaccen rayuwa, ya zama man wajibi in rungumo su. Domin tana akan fara arziki na Allah ne, ɗaukaka ta Ubangiji ne. Domin cikin waɗanda kake ɗaukowa baka san irin baiwar da Allah ya ma waɗannan bayan Allah. Saboda haka idan kai gini mai kyau, to har bayan bayan ka za ta yi kyau, kuma da yadda rayuwarka za ka samu sa'ida a rayuwarka, kai kanka za ka samu kwanciyar hankali, kuma kai kanka za ka ga da cewa eh, Allah ya baka dama ka yi amfani da ita kuma ka ba na baya gare ka wannan dama ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ni tunanin cewa ya kamata in kira waɗannan bayan Allah da kuma musamman waɗannan Masana da suke wurare daban-daban, musamman na jami'o'in da suke a Najeriya, muka haɗa su a nan garin Gusau domin su bayar da wannan bita na kwana 2 ga wa'annan ɗiya namu da ƙannai namu don su ilmanta, su tafi da zamani da ake ciki yanzu. Yanzu kaga kwana 2 nan da aka yi, Allah ya kaddara cewa duk abin da ya faru duniya baki ɗaya, ba wai jihar Zamfara ba, ba kuma Gusau Local Government ba, Najeriya ba, gaba ɗaya duk abin da ya faru a nan Gusau an nuna, kuma duniya ta san ana nan ana wannan workshop. To ita ce hikima abu. A wannan bayan Allah, kusan ɗaliban da aka zan kira su ɗalibai a matsayin su na masu neman ilimi, kusan 130 zuwa da 50, dukkan su na wurin baiwa Allah ɗaya san baiwar da ya aji a wannan ciki. Allah ɗaya san irin mutanen da za su amfana ga wannan abu kuma za su samu ɗauka ga wannan abu.
To mutane na yi maka kallo, mai girma sanata, a matsayin ka ɗan jam'iyyar PDP. An lura da wani abun da ba kowane ɗan siyasa zai bugi ƙirjin yin shi ba. Ka aje bambancin siyasa har da wasu 'ya'yan jam'iyyu da suke rubuce-rubucen labarai da buga wasu hotuna da ma abin da ya shafi tsaro. Aka ga duka ka dunkule su wuri ɗaya domin su zo su karɓi wannan horo. Shin me ya baka sha'awar yin haka?
Kamar yadda na faɗi a baya shine, na farko dai wannan jiha ta Zamfara, tunda Allah ya kaddara aka ƙirƙiro mata kusan 1996, yan uwan juna muke. Kuma ita harkar siyasa wata abu ce wadda za ta zo ta wuce. Kuma wannan jiha wajibi ne mu rungume ta yadda Allah ya azurta muka same ta domin mu gina ta. Tsakanin da Allah, babu wani mahaluki zai taso daga wata duniya ya inganta rayuwarmu da kuma gina wannan jiha ta mu sai mu ainihin 'yan Zamfara nan. So maganar bambanci na siyasa, kakka manta, jiya ina, shekaran jiya ina PDP, jiya ina APC, yau kuma ina dawo PDP. Saboda kawai ba wani abu bane, a magana ce ta wajibi ne mu sa jiha a gaba kuma sa al'ummar mu a gaba. Saboda siyasa mai zuwa tana dawowa ne. Yau in baka tare da wannan, gobe kana tare. Shi sa ga tsarin mu da wuya ka ga cewa mu mun zo mun soki wani ko mun zagi wani ko mun sa an ci mutuncin wani ko mun sa a wulaƙanta wani. Domin da zarar ka ɗauko irin wannan aƙida ta siyasa, to ƙarshen ta kunya, ƙarshen ka kunya. Su za kuma kamar yadda ka ce, waɗanda ba su yi mu ba ko kuma suna wasu kalamu marasa daɗi gare mu, mu shugabannin yanzu, to yana ɗaya daga cikin da ce a'a, rashin sani ne, rashin mu'amala ne. Mai wakila wani bai san Dauda ba, bai san irin halayen shi ba, bai san tunanin shi ba, domin Dauda ba ya hira da shi, Dauda ba ya mu'amala da shi, kawai dai a matsayin shi na shugaba ne shi sa kawai, ko kuma wani amfani da shi ya ɓata Dauda ko kuma ya ci mutuncin Dauda ko kuma ya ɓata Ikira ko kuma ya ci mutuncin Ikira. Saboda haka wajibi ne a tafi da zamani, wajibi ne a kawo a jawo su a nuna masu kai, eh, wannan tunanin naku ba haka duniya take ciki ba, ga yadda take. Dalilin da ya sa muka kira wannan.
To, jama'a, muna ta tattaunawa ne da shi mai girma distinguished senator mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Ikira Ali Bilbis, wanda ya baro majalisa domin ya zo ya hidimta ma matasa musamman na yankin shi. Mai girma distinguished senator, wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal tana bikin cika shekara yau haka, gwamna na ce yana kaddamar da wasu muhimman ayyuka na buɗe ayyuka irin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Gashi a ɓangare ɗaya ka nemo ɗaga darajar makarantar koyon aikin jinya da ingozoma ta gwamnatin jiha da ke garin Tsafe zuwa babbar kwalejin gwamnatin tarayya ta koyon wannan aikin kiwon lafiya. Gashi kuma nan kayi wani albishir ga matasa. Shin mutane za su ga cikin shekaran nan ɗaya kake ta bullo da waɗannan abubuwa na alhairi ga al'ummar mazaɓarka? Shin shi ne abin da suka fi buƙata, ba a ga ka karkata zuwa wani abu daban ba? Me yasa kake haka?
Me wannan abun na daban? In tambaye ka ni ma yadda kake tambayona, me wannan abu na daban? Ai kamar watan yau idan mutum ya ce zai baka riga, ya kamata ka dubi ta wuyan shi. Ni ina ganin ya kamata kama kai ma wannan tambayan sai ka koma a tsari na kuma da tarihi na ta fannin siyasa ko kuma da shugabancin da Allah ya sa na yi a baya. So wannan kada ya zama abin mamaki gare shi. Ni da ma na shiga siyasa ne Domin in yi amfani da damar da Allah zai bani domin in ga da cewa na inganta a matsayin na shugaba, na inganta rayuwar al'ummata da kuma ƙasata, ga ala kulli tana ci gaba, domin mutane na su samu sa'ida, domin in ga da cewa ba abin da ke burge ni a rayuwa in ga da cewa mutane suna cikin kwanciyar hankali, kowa yana da hidimar shi ta yau da kullum cikin kwanciyar hankali ba tare da matsi da matsaya ba. So saboda haka irin wannan abubuwa ɗin Allah ne ya arzuta ni da shi. Kuma haka kamanta ta yana ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, akwai abubuwa da dama na ci gaba da na yi, ba sai na koma ba. Ina minista haka ne har kuma na zama sanata. Saboda haka za mu ci gaba da aiki alheri, domin dama shine burinmu kuma shine fatanmu da gani har mai girma gwamna kana gani a zahiri. Kuma inda za ku lura taken mu yau shekara guda kenan shi mai girma gwamna yana ofis ɗin shi. Ni ba rantsar da ni ba a majalisa sai a cikin watan 6 da ya wuce, shekarar da ta wuce. Saboda haka ka ƙara haƙuri daga nan zuwa kamun a kai ranar da za a rantsar da ni, kila ni ma zan ƙara shigo da wasu kuma abubuwa na abin sha'awa da kuma abin da mutane za su amfana gare ni. Ban sani ba ko cikin jawabina na ƙarshe na godiya ga al'ummar da suka zo kan wannan bita, na faɗi abin da nake ƙara ƙudurin yi nan gaba, abin da ya shafi har yanzu ta fannin ilimi. Kila a gurguje in nuna maka tarihi na muƙamin da na samu. Kar ka manta, ina iya farawa daga zama na minista na Information and Communication. Na yi har sau biyu, kuma da kasance da cewa na zama chairman na National Broadcasting Commission, wanda kusan mun yi ma'amala da ku ko 'yan jarida, na shugabanci ma'aikatar da take kula da ku. Yanzu kuma ina chairman na Senate Committee on Communication. So irin yadda nake ma'amala da mutane a fannin duniya da ya shafi communication da abin da Turawa ke cewa dissemination information, na cewa wajen watsa labarai haka da sauransu, yadda al'umma za su ƙaru, za su fahimta da abin da duniya take ciki. So na ga ya dace in yi samu wannan dama ɗin, musamman abin da ya shafi communication na sadarwa na duniya, domin yanzu duniya gaba ɗaya ta karkata ga abin da ke da ake na ma'amalar sadarwa. Saboda haka na ga ya dace in samu wannan dama ɗin in zo in kafa makaranta ta musamman a garin Gusau da ke ga da cewa wadda za a kira ta Communication Academy. Communication Academy za ta ta'allaka da cewa za mu samo yara daga ƙasa irin wannan shekarun daga 18 zuwa 30. To a wannan shekarun, yaran da suke da wannan shekarun ne, in ka nuna masu abin da duniya take ciki, wallahi yaro idan ya yi wannan makarantar ba sai ya je yana yawo da certificate ɗin shi ba don ya nemi aiki ba. A gidan shi sai ga kawai ya zama miloniya. Duk abin da baka zato, saboda duniya ta canza komi, duniya ta koma ga harka ta sadarwa kamar abin da ka sani ne. To wannan ina tunanin haka cikin ikon Allah zan kafa wannan makaranta insha Allah kamun in ƙara wannan shekara 4 da Allah ya ƙaddara aka zaɓe ni akan shi. Ina kyautata Allah da zan sa wannan makaranta ɗin akan hanya. Bayan kuma kamar yadda ka ce, makarantar da nake ƙoƙarin ga cewa an inganta ta, College of Health Science and Technology Tsafe, mu ga da cewa ta zama jami'a insha Allah.
To a matasan nan da suka karɓi horo, so da yawa mai girma distinguished senator, akan horas da matasa, kuma shugabannin da suka horas ko kamfanoni ko ƙungiyoyi da aka ɗauko, sai ka ga wani matashin an ba shi takardar shaidar kammala amma bai yi amfani da ita ba yadda zai ci riba rayuwar shi. Ga wajen gabatar da jawabinka ka yi kiraye-kiraye, shin akwai sake yin ƙarin wani kira ga ɗaliban da sun ka amfana, maza da mata, matasa masu tasowa ga wannan horo da aka?
Eh, sai dai gaskiya ne, sai dai tarbihi. Shi ala kulli halin shi ilimi yadda duka same shi yana kyau kai amfani da shi, ba wai kuma ka sami ilimi ba kuma ka juya kai wani abu na daban. Ina ganin insha Allahu ina kyautata wa'annan bayan Allah da suka samu wannan bita, Allah da za su amfani da abin da suka samu. Kuma irin za a gane maganar nan nake faɗi akwai alamun nasara ɗin shine a za ka ga fuskokin su ɗaliban da suka amfana wani kowa yana jin daɗi, yana na'am, yana mu'amala da mutane. Mutane kuma yawancinsu ba su san juna ba sai yau da aka haɗu wajen wannan bita tsakanin shekaran jiya da jiya da yau, sai wajen bitar nan suka san juna. Amma yawancin sukan sun san junansu a sunaye na yadda ake ta posting ɗin Facebook da Instagram da TikTok da sauran dai basis na communication ga al'umma. Saboda haka kaga wannan ko ba komi an ƙulla zumunci da ƙara amincewa da juna da yadda da juna, an zama abu ɗaya. Aka fahimtar da su musamman na ƙoƙari su haɗa kansu, su sa ƙasa a gaba, kuma su sa al'umma a gaba ɗaya, kada su zo su yi wasu abubuwa wanda zai kawo tashin hankali da damuwa ga al'umma.
To a ƙarshe, wannan gwamnati naku na shirye-shiryen baje kolin ayyukan da ta ɗan tsakurowa al'umma cikin shekara ɗaya, duk da wannan jiha ta arewa maso yamma ta Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Shin wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara da 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP su sake haƙuri da ba gwamnati da shi kanshi mai girma gwamnati jami'an tsaro goyon baya domin ƙoƙarin da kuka yi na faɗi tashin a ga wannan jiha ta samu tsaro?
Gaskiya ne, kasan dama idan ƙasa kaga ta lalace, to yawanci yakan faru ne daga shugabanci. Kuma duk wannan abubuwan da suka faru a baya, kusan ce jihar Zamfara ta samu matsala ƙwarai da gaske na rashin samun ingantaccen shugabanni. Ba zan ci dukansu ɗaya suke ba, amma dai akwai shugabannin da aka samu a nan jihar Zamfara wanda suka iya ƙoƙarinsu, wasu kuma dai sai dai in ce Allah ya sawaka. Shi zuwan wannan gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo da kyakkyawan manufa a bisa ga tutar jam'iyyar PDP, da mu da muke tare da shi da kuma jam'iyyar da muke da wannan mukami na daban-daban. A kan manta mu mun zo inda za tuna muku da cewa lokacin kamfen ɗin mun zo mun ce muna so ku zaɓe mu al'ummar jihar Zamfara a domin muna so mu kawo canji, irin al'ada da irin wasu abubuwa da suka dinga faruwa a baya, muna so mu canza su, mu kawo irin abubuwa na ci gaba da ƙaruwa al'umma, musamman abin da ya shahi abin da ya shahi tsaro a wannan jiha. Saboda haka shi harkar tsaro ba sai na yi wani dogon bayani ba, mutane sun gani a zahiri irin ƙoƙarin da shi mai girma gwamna ke yi, da kuma mu da muke makarabai, ba sai mun zo kafafen watsa labarai muna bayanin an yi kaza ya kaza, don shi harkar tsaro ba ta buƙata haka. Amma magana zan ce alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ish matsalar tsaro zai kawo ƙarshe a nan jihar Zamfara da sauran jihohinmu da ke wannan yanki, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske. A kun ji mu tsawon mintuna 15, 18 muna tattaunawa da mai girma sanata. Mun san in Allah yarda kaɗan daga cikin baje kolin kayan alhairai da yake shirye-shiryen yi a wannan yanki na Zamfara ta tsakiya suna nan ta yin Allah da cikinsu har da ƙoƙarin kashe adawa ta zage-zagen gida-gida. Don yau binciken da muka yi, iya wannan training da aka yi, mun samu bayani cewa akwai 'yan social media da gaskiya sun fahimci menene siyasa a yanzu sakamakon horarsu da aka yi. A madadin 'yan uwa abokan aiki da su kansu, zan ce na gaba-gaba ga shi masu ba da shawara, domin sai da shawara shugaba zai cimma nasara in ya samu abokanan shawara na gari, waɗanda lokaci ba zai ba daman ambata su ba, amma su ma nan gaba za mu bi su ɗayan bayan ɗayan mai girma distinguished senator ya amince mana mu ji ayyukan alheri da kai masu, musamman waɗanda fito daga yankinka. A madadin kafafen yaɗa labarai, musamman shi ba Hassan TV wanda ko ina ana kallo kai tsaye a faɗin duniya yanzu haka, da sauran mu kanmu abokan aiki na gida irin Radio Nigeria Pride FM, wanda za mu yi alfahari gidan sanata ne, shine sanadiyar kafuwar wannan wuri wanda yanzu haka muna cin abinci a ciki. A madadin da shi kan shi ɗaya daga cikin abokan aiki na gidan jarida ta gwamnatin jiha Legacy, Malam Haruna, da sauran jama'a da suka zo waɗanda lokaci ba zai ba dama in bayyana sunansu ba, da ni Jabir Muhammad da gabatarwa kurma aka bani, a madadin kowa da kowa na muke cewa assalamu alaikum.